Ƙungiyar National Independent Hajj Reporters ta karrama gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari da lambar yabo ta girmamawa. Ƙungiyar ta fitattun 'yan jarida ce mai zaman kanta masu lura da yadda ake gudanarwa da aiwatar da aikin hajji da walwalar mahajjata daga Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki. Tana bibiyar wannan aiki na ibada shekaru da dama. Ƙungiyar na yin nazari ne kowane ɓangaren aiki da ya shafi aikin hajji na hukumomin alhazai na tarayya da na jihohi da ma masu zaman kansu na 'yan kasuwa. Wannan ƙungiya ta karrama gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari da lambar yabo ta girmamawa a matsayin gwamnan da ya fi kowane gwamna ba da kulawa ga jin daɗin alhazai a Najeriya tsawon shekaru 6 tun daga shekarar 2015 har ya zuwa 2022. Taron da ya gudana a ranar Alhamis 22 ga watan tara na shekarar 2022 a babban masallaci na ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja. A wani taron gabatar da lakcoci da bayar da kyaututtuka wanda manyan mutane daga ko'ina daga jihohin ƙasar nan suka halarta. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da ake karrama shi, gwamnan Right Honorable Aminu Bello Masari ya bayyana cewa
activities. However,
a cikin al'amuran rayuwa akwai nauyin da ke hawa kanka ta karan kanka, akwai wanda ke hawa kanka dalilin alaƙa, akwai kuma wanda ke hawa kanka ta dalilin matsayi ko jagoranci da Allah ya ɗora maka. Gwamnan ya ci gaba da cewa akwai nauyin da idan aka sabke za a yi maka godiya, akwai kuma wanda idan ka sabke za a yi maka alasan barka. Haka kuma akwai wanda sai dai a ce maka Allah ya saka da alkhairi. Aikin hajji yana daga cikin shika-shikan musulunci, hakan yasa gwamnatoci suke bashi muhimmanci tare da ɗaukar matakan sauƙaƙa ma mahajjata yadda za su gudanar da aiki a cikin sauƙi. Sabke nauyin al'umma ga shugaba baya buƙatar a yi godiya, sai dai a ce masa Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe ya gode ma shugaban rukunin kamfanin Max Air Alhaji Dahiru Bara'u Mangal akan yadda yake iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin an sauke nauyin al'ummar jihar Katsina da sauran jihohi akan aikin hajji. Shi ma a nashi jawabin, shugaban taron kuma tsohon shugaban gidan rediyon Najeriya FRCN Alhaji Abubakar Babboyi Jijiwa ya bayyana cewa sun karrama gwamnan ne duba da yadda ya himmatu wajen kyautata ma alhazai a ƙasa mai tsarki tun daga shekara ta 2015 har zuwa shekara ta 2022. Alhaji Abubakar ya ce wannan gagarumin aiki ne ga shugaba, ya ƙara gode ma gwamnan akan yadda ya baro aikin shi domin halartar taron. Da ƙarshe ya yi addu'a Allah ya ƙara bashi ikon sabke nauyin al'umma ya kuma maida shi gida lafiya da shi da 'yan tawagar shi. Har ila yau, hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina a ƙarƙashin jagorancin babban darakta Alhaji Suleiman Nuhu Kuki ta amshi lambobin yabo guda biyu, kasancewarta ta fi duk jihohi iya tsare-tsare na aiki da kuma samar da masaukin alhazai mafi kyau da kusanci da masallacin Ka'aba a birnin Makka a wannan shekara ta 2022. Daga jihar Katsina, mataimakin gwamna Alhaji Manir Yakubu ya jagoranci manyan bakin wanda suka hada da Alhaji Dahiru Bara'u Mangal da babban jojin jiha mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar da sakataren gwamnatin jihar Katsina Alhaji Muntari Lawal da shugaban ma'aikata na jiha Alhaji Idris Usman Tuni. Da tawagar 'yan majalisar dokoki na jiha ƙarƙashin mataimakin kakakin majalisar Honorable Shehu Lati Tafoki da tawagar kwamitin malaman addini tare da tawagar hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Katsina. Kwamishinan yaɗa labarai Honorable Abdulkarim Yahaya Sarka, mai ba gwamnan shawara akan ilimi mai zurfi Dr. Bishir Usman Ruwan Godiya, wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da Abubakar Tsanni Soja, Chairman Governors Council Board CRFFN, sai tawagar ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Dr. Dikko Umar Radda, wanda ya samu rakiyar ɗan malikin Katsina, ɗan takarar majalisar tarayya na Katsina Central Honorable Sani Aliyu Ɗanlami da na Rimi Charanchi Ɓatagarawa Honorable Usman Murtala Banyi, sai na Musawa Matazu Abdullahi Aliyu Musawa da takwaransu na Mani Bindawa Honorable Yusuf Doro Aid da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.